Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji a can ƙasar Switzerland AQ ya dubi Sha'awanatu ya ce mata, "Sha'awanatu." Ta ce, "Na'am yallaɓai." Ya ce, "Wani abu ke damuna kuma na rasa wanda zan faɗawa." Na ce, "In haka ne tarayyar mu ba ta da wani amfani, ni me amfani na? Duk kulawa da soyayya ka gare ni ta banza ce? Faɗi matsalar, na yi maka alkawari idan ina da hikimar warware ta zan yi, idan babu zan yi maka addu'ar Allah ya kawo mafita." Ya ce, "Kin tabbata?" Na ce, "Tabbas." Ya ce, "Magana gaskiya na kamu da son wata yarinya ne, ina ƙaunata ba tun yau ba, na kasa faɗa mata. Ina tsoron ɓata zumuncinmu ne domin ‘yar uwata ce, kuma ina gudun ta zarge ni. Na yi juyin duniya a kan zuciyata ta haƙura da son ta taƙi, ina ji a raina in har ban aure ta ba zuciyata za ta tarwatse. Me shawararki?" Ta ce, "Gabana bugawa kawai ke yi kamar in fashe da kuka. Ashe ni yadda nake jin ina ƙaunarsa wahalar da kaina nake na bani. Ashe akwai wadda yake so." Don kare ɗago ni ne ƙarfin hali na ce, "Ya sunanta kuma ina take zaune? Wannan ai ƙaramin matsala ce, kuma ka bani lambar wayarta." Sai ku ya ce, "Ai ke ce fa," tare da saurin tashi ya shige ɗaki. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Daɗi ne ko farin ciki, al'ajabi ko mamaki ne suka taru a zuciyata. Yanzu da gaske ne yake so? Da gaske ɗan boko kamar sa zai iya aure na? Wayo Allah daɗi. Ashe ina da mai so na? Anya akwai wanda ya kai ni sa'a? Ban zato. Mutumin da baya shaye-shaye, baya kula mace ma bare ya sha'awata, ni shaida ce tunda in har yana neman mata ba zan kai labari ba. Ras gabana ya faɗi da na tuna anya idan AQ ya ji labari na zai iya aure na, anya zai iya auren wacce aka ce uwarta mai ya ce. Nan take na ji farin cikin ya dishe, hawaye ya fara safa da marwa. Karfa duk ranar da ya tsinci labarin ya gana yaudare shi ban sanar da shi ba. Abin da ban sani ba, ya leƙo ya hange ni ina share hawaye. Ranar har dare ba mu haɗu ba, muna wasan ‘yar ɓuya, ni ina jin kunyarsa domin ban taɓa soyayya ba, shi kuma yana tunanin ya ɓata min rai ne da ya ce yana sona. Tunda ya ga ina kuka. Na je bacci na kasa, ina tuna zazzaƙar kalmar AQ. Na juya ina kallon rufin ɗaki da tunanin me zan masa idan gari ya waye ya san ina son sa. To washe gari bayan na kammala komai na zauna falo jiran sai ya fito mu yi kalaci, shiru. To ganin zan makara, na san shi kuma bai da lakca, yasa na shiga ɗakin. Kwance yake ya lulluɓe da tattausan bargo, wayarsa a kan ƙirjinsa. Na zauna gefensa. To yau ma kamar kullum hotona ne a sikirin ɗinsa, ga alama yana kallon shi bacci ya awon gaba da shi. Lallaɓawa na yi na goge kalmar da ya rubuta "I love you", ma'ana ina son ki. Sai na rubuta "me too", ma'ana ni ma haka. Na mayan masa inda take, na yi gyaran murya sosai sannan ya farka. Na ce, "Ka tashi hakan nan ko don ba aji kuma ba a kalaci." Ya ce, "No, kawai bana jin daɗi, yi kalacin, ki je sai kin dawo." To, ban karya ba, raina nake ji ba daɗi, ko don ya ce bai jin daɗi ne oho. Ina shiga gate ɗin makarantar na ci karo da yaya Abubakar, gabana ya faɗi sosai, sai kawai na share da na tuna bai ma san abin da ke faruwa ba, ya fa daɗe rabon shi da gida. To ganin ni kaɗai ce yasa sai wani tarata yake yi. Ya yi ta surutu, na yi shiru ban tsinka masa ba, kawai na shige aji.
Zama yi tare da alkawarin yau ba inda zai je, dole ne a yi ta ta ƙare, ko za ta kwana a aji zai jira ta. To AQ kuwa bayan fitata ba jimawa ya miƙe ya yi wanka tare da shiryawa cikin ƙananan kaya, sannan ya nufi falo. Mamaki ya kama shi ganin bata taɓa komai na kalaci ba. Tana nufin hakan nan ta tafi ba kalaci? Wata ‘yar farar takarda ya gani kan tebur ɗin, an yi rubutu da manyan baƙaƙe. AQ, gaskiya wallahi na rantse maka ba abin da za ka yi min ya ɓata min rai. Ni duk abin da ka yi ina so, kuma ina matuƙar ƙaunarka. Wani irin gagarumin daɗi ya kama shi, da gaske tana son shi? Kadda ta tilasta wa kanta son shi ne don ta kyautata masa ba ta son shi. Zuciyarsa ta azalzale shi da son ganin hotonta, sai dai yana buɗe wayar ya ga kalmomin da na rubuta. Ya rintsa ido saboda farin ciki, jin da yake yanzu nan yana son ganinta a zahiri, ya san tana aji amma zai jira fitowarta. Anya ya taɓa jin farin ciki irin na yau a rayuwarsa? Ƙaguwa da son ganinta ya sa har ya kawo inda yaya Abubakar ke zaune, bai kula da shi ba. Ya kira sunansa suka tafa, kai da gani kasan sun san juna, ashe ajinsu ɗaya, ga su ‘yan ƙasa ɗaya. AQ ne ya ce, "Ya abokina, me kake jira?" Ya ce, "Ina jiran matar da zan aura ne." Cikin mamaki ya ce, "Ban yadda ba, matarka a nan, don Allah wace ce?" Ya ce, "Kai dai jira kawai, za ka sha kallo, yanzu za ta fito." Kuma a daidai wannan lokacin ne na fito daga aji. Abubakar ne ya fara magana tare da nuna ni, ya ce wa AQ, "To ga ta nan." AQ ya ce, "Me kace? Kana nufin Sha'awanatu? A ina ka santa?" Ya ce, "A kai ma ka santa ne?" Boye damuwarsa ya yi don samun cikakken bayani. Ya ce, "Eh, ƙawata ce, kuma ƙasar mu ɗaya, kai masaukin mu ma ɗaya." Ruɗani ne kawai ya sa ni barin wurin cikin sauri, tare da Abubakar suka taho, suna gidan gaba ina baya har masaukinmu. To, har muka zo cin abinci ni da su babu wanda ya ce wani ci kanka, tsakanina da yaya sai kallon kallo. AQ ne ya dube mu ya ce, "Wai ya ban ji masoyan na jefa kalaman ƙauna ba, ko na ba wuri ne?" Ya ce, "Fushi ake da ni, laifi na yi mata, amma dai zan je in dawo. Ka lallashe min ita da Allah, ba na son fushinta, baka ji yadda nake ji ba." Bayan fitarsa, AQ ya dube ni da watso min wata harara, kawar da kai kawai na gefe, rana haka muka yi ni da shi sai harara. Na gaji dai na ce, "Don Allah wai ni me na ya maka, ni fa wannan sanin sama ban yi ba." Ya ce, "Amma wannan kin rena wa kanki wayo, idan ma shi zaki aura me na ɓoyewa, ai ba ni kika yaudara ba, kanki kika ɓata wa lokaci." Na katse shi da faɗin, "Kar ka yi saurin yanke mun hukunci ba tare da bincike ba." Tsaki kawai yayi, ya ce, "Binciken banza." To wannan al'amari fa ya sa damuwa ta hauhawa, zuciyata ta ringa tururi, sam sai na ji na tsani zama cikin ɗakin. Lambu na nufa da aka keɓe don hutawa a cikin otal ɗin. Na zauna na yi jugum, hawaye ya fara biyo kunci na. Haushin kaina ya kama ni. Yanzu da na sanar da shi ko waye tun ranar da muka fara haɗuwa da duk haka bata faru ba. Zuciyarsa kunci take, zaman ɗakin ya dame shi, don haka ya je yana son fita lambun. Kyamara ɗinsa ya ɗauka, hakan al'adarsa ce, yakan fita da ita shaƙatawa tare da ɗaukar hoton duk abin da ya burge shi. Ya je gaban madubi ya kalli kansa ya yi tsaki. Wai me yasa take mun haka? A firgice na miƙe tsaye ganin hasken kamara, tabbas ɗauka ta hoto aka yi. To ganin mai ɗauka hoton ya ƙara razana ni, na tashi da niyyar barin wurin. "E, ina za ki je? Da ma kin tsaya, tambayi kawai zan yi." Na koma na zauna. Ashe shi kuma AQ duk yana kallon mu, dama ya fito ya ga ina na tafi. Kaina a ƙasa ya ce, "Ya sunanki, daga wace ƙasa kike, wani gari?" Cikin tsoro na bashi amsa da cewa sunana Sha'awanatu Abdullahi, Ni 'yan Najeriya ce a jihar Katsina cikin ƙaramar hukumar Batsari. Sai buga wani tsalle ya ce, "Wow, dama jikina ya sha faɗa min ke 'yar uwata ce, kin gane, ki saki jikinki, ni ba zan cutar da ke ba, ina matuƙar ƙaunarki." Da zan tafi ɗaki shine ya bi ni, ina shiga na sami AQ kan kujera ya yi ɗaiɗai idanunsa a rufe. Sallama da na yi ma bai amsa ba, sai da ya yi sannan ya ɗora fuska tare da tambayar yaya Abubakar. Ya kun daidaita ne ta huce? Ya ce a komai ya daidai, dama ɗazun don gabanka ne ya sa ta ƙi saurare na. Na riga na san halin kayana tun gida. Sai AQ ya ce, kuna da alaƙa ne don na ga kuna ɗan yanayi da juna. Babanta da babana uwa ɗaya uba ɗaya suke. Lokacin take aji uku sakandare na taho nan, amma kafin tahowa ta an yi mana baiko saboda muna matuƙar son juna. Ya ce, da izininka ta taho karatu nan kenan? Ya ce, ina dalili kenan ta ƙi saurare na bare ta yi min bayani. Ya dafe kansa da yake jin tamkar zai tarwatse bayan tafiyar Abubakar. To, ta yaudare shi kenan? Yanzu duk son da yake mata ya tashi a banza kenan? Ashe dama ɗan uwanta ne? Don me ta ɓoye masa gaskiya? Lalle dole ta amsa tambayoyinsa yanzu yanzu nan. Ya ji ɗakin a rufe, a kufule ya ɗauko nasa makullin na ɗakinsa inda ya sa'a ya buɗe, yadda ya shigo ne ya tsorata ni. Na dafe kaina, lu na yi ƙasa. Ɓacin ran duk da yake ji ya gushe, gani dai kwance bana numfashi. Ya kuma tabbatar ciwo na ne ya tashi. Idan sai ya ƙara jajin likitan ya ce ba a kiyaye abin da ya faɗa ba, cewar a daina bari na ina yawan tunani ko ɓata min rai. Na daɗe sannan numfashi na ya dawo daidai, ina iya jiyo ɗigar hawayensa a saman fuskata. To ganin na dawo hayyaci na, hankalinsa ya dawo gare ni. Faɗi yake ta yi sannu, sannu, tafi a ƙirga. Na ce wallahi ƙarya yake, ba yi mana alƙawarin aure ba. Na yi shiru sannan na ci gaba da magana cikin kuka, na ce, kana son ya raba ni da kai, ya kashe ni, ya raba ni da ‘yan uwana da karatuna, ka san ina son ka fiye da kaina. Kasa ƙarasa zancen na yi, na dafi ƙirjina saboda zafi da na ji yana yi mun. Ke Sa'adatu, haka ranar ya kwana jinya ta har na ɗan warware, ganin na ɗan samu lafiya ya sa shi fara nuna min shi bai ji daɗin yadda na yi masa ƙarya ba. Na ce ya yi alkawari idan na sanar da shi komai ba zai guje ni ba, ya ce ya yi. Nan na kwashe labari na faɗa masa. Kafin na ƙarasa ni da shi mun sha kuka, ya nuna tausayawarsa gare ni tare da bani haƙuri akan abin da ya yi mun, tare da alkawarin komai rintsi yana tare da ni. To ana gobe za mu tafi Najeriya, tun da safe ya shirya kayan shi ya shirya mun nawa, ina aikin kallonsa, ƙaunarsa na mun yawo a jinin jiki, ko ya na ɗan motsa sai ya ce in koma in kwanta, baya son ina wahala. Da yamma muka je muka fitar da kuɗi ta akaunt ɗinsa. Na yi wa Umma tsaraba, Alhaji da Momi tsaraba su ta musamman ce, yana mun dariya wai ya ga wanda zai kwashi wannan uban kaya niki-niki. Na ce shi zai yi dakonsu. Muka yi wa juna murmushi. To yaya Abubakar bai san cewa za mu tafi gida ba, AQ ya ce kan na kuskura na sanar da shi duk da yake ɗan uwana, kuma kar in yi saurin sakin jiki da shi, kawai dai in yi taka tsantsan amma fa banda wulakanci. To shi kuma a tunaninsa ko da akwai soyayya tsakanina da AQ, ya riga ya ɗana bom wanda dole da ɗaya zai tashi cikinsu. To mun bar ƙasar da safe, ya je ɗakinmu da yamma aka sanar da shi mun bi jirgin safe. Bai niyyar zuwa gida wannan shekara ba, amma labarin tafiya ta ya sa shi yin visa, zai bi jirgin safe na washe gari ya je gidan a yi wadda za a yi. Iyayensa ba su isa hana shi aurenta ba. Mai dakatar da shi daga ƙudurinsa sai Allah. Ya yi alkawarin ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wanda ya ce zai raba shi da ita. Gaba za ta ƙullu tsakaninsa da duk wanda yake da ƙudurin saka hijabi tsakaninsa da ita, shirye yake da barin duk wani wanda baya ƙaunata.
To a Najeriya jirgin mu Abuja ya sauka, muka hau mota zuwa Katsina, dare ya yi sosai, don haka AQ ya kai ni gidan wata mata makociyarsa na kwana, gari na wayewa ya ɗauke ni sai Batsari. Tafi muke yana min mita wai gaskiya Batsari zai riƙa yini har kwana zai riƙa yi, ba zai iya haƙuri baya ganina ba, in sama masa ɗaki. Na ce, za a koro mu ni da shi kuwa. Gabana na faɗuwa na shiga gidanmu. Umma ce zaune gefen ta momi riƙe da jinjira tana mata wasa, Umma na shayar da ɗayar. Alhaji na can gefe zaune yana lazumi, sai idan sun yi wani labari da ya bashi dariya ya sa baki. Na yi sallama, gaba ɗaya suka haɗa baki cikin mamaki. Wa nake gani? Mami ce ta ajiye jinjirar ta zo ta kama ni muka rungume juna har wani hawayen daɗi na ji ya tsiyayo mun. Umma da Alhaji sai faɗin sannu da zuwa suke. Nan fa ina na ka ɗauka ina na ka aje suka shiga yi da ni. Mummy na ta mita wai na yi jawur, na ce mata tare nake fa da baƙo. Ta yi ta faɗa wai shine don rashin kirki na bashi a waje? Alhaji da kansa ya je suka shigo tare da AQ ya sha godiya. Turaruka ya kawo Alhaji da Momi, ni ban ma san ya siyo su ba. Yana ganin 'yan tagwaye ɗin nan kuwa ya ta santinsu wai kyayawawa da su duka mata kuma suna kama sosai. To lokacin da na raka AQ ya tafi sai muka tarar yara sun yayyaɓe motar, suna gani na sai kallon ya dawo kaina wai ga baturiya nan. Na ce yanzu idan ka tafi sai yaushe? Na tambayi AQ ina kallonsa. Ya ce, kin gaji da gani na ne kike kurata? Ya ce wa yo Allah ba can na nufa ba. Ya ce to ina kika nufa, ba ni in sha. Na murmushi na ce Katsina na nufa, zan je gidan. Ya girgiza kai ya ce mara jin magana, zan kama ki ne, zan tafi, in dare za mu yi waya, amma dole gobe fa in dawo. Na ce ba ka zama ka huta daga dawowa sai yawo? Ya ce tab, lalle yarinya, wa ya faɗa miki ana wasa da iyali? Kina ma fasa tafiya sai kin yadda za ki faɗa min wata kalma mai zaki. Na ce zan faɗa idan ka je gida, ba ga waya nan ba. Ya ce na ki wayo. Da ƙyar na lallaɓa shi ya tafi don ganin har matan aure leƙenmu suke yi, idan wannan ta laɓe ta zaure ta leƙo sai wata ta taka turmi ta hau ta katanga. Wani daɗi ya kama ni. Wato ilimi wani abu ne, idan ka yi shi komai naka fita yake daban da na sauran al'umma da ba su da ilimin. Allah na gode maka a koyaushe. To da dare bayan sallar isha'i, ba mun ci abinci muka zauna muna hira, ina ɗauke da Hassana wacce aka saka wa suna Khadija, Husainar kuwa Asiya. Na riƙa ba shi labarin ƙasar waje da irin yadda na yi ta fama da kewarsu. Nan momi ita ma ta bani labarin abin da ya faru da bana nan, yadda Umma ta samu lafiya, cikin ta ma babu wanda ya san da shi sai da ya fara girma. Da aka sanar da baba sai ya ce wai ba nasa ba ne. Alhaji ne ya ce a ƙyale shi kawai, shi ya yanka musu ragon suna da komai. Wato iyaye rahama ne a zama na rayuwar duniya. Yanzu Umma inda ba ta da iyaye mu je ina? Mummy take cewa wai ita tana zargin da sa hannun su anti ga duk al'amarin da ya faru. Da na tambaye ta me yasa ta faɗi hakan sai cewa ta yi bayan ta yi ɗan irin murmushin nan na manya. Wai na taɓa ganin ɗaya daga cikin su anti ya damu da al'amarinmu, ko sannu wacce ba ta warke cuta ta taɓa haɗa mu? Alhaji ne kakana ya juyo cikin rashin jin daɗin abin da momi ta faɗa, ya zo yin magana tari ya sarƙe shi. Sai da na kawo masa ruwa ya sha sannan ya ce daga yau kar in kuma jin wannan zancen. Ke ma baki yarda da Allah ne ba? Ko kuma camfin ne za ku yi? To ku sani mutuwa da rayuwa baki ɗaya na Allah ne. Haka samu da rashi duk nasa ne. Yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau ga mumini wajibi ne. Babu wanda ke kashewa da rayawa face shi. Mugun zargi bai dace da kyakkyawar ɗabi'a ba ta musulmi. Ku ɗauka cewar kwanakinsu ne ya ƙare. Allah ya kira abinsa.
Su ba su isa su kashe ba, su ma abin matarwa ne kuma abin tayarwa ne a gobe kiyama. Kuma Allah da kansa ya ce kar ku yi shaida zur. Baki idan zai faɗa to ya faɗa alheri ko ya yi shiru. Don haka ke Murja, daga yau bana son in kuma jin burbushin wannan zancen a gidan nan. A kiyaye.